Saboda haka ina kira ga sauran masu da'awa, mu tashi tsaye ga shiga hanyoyi na biɗa kuɗi, mu faɗa cikin kasuwanci mu nemi kuɗi, mu faɗa cikin ayyukan gwamnati mu samu muƙamai, mu samu dukiyoyi, mu faɗa cikin sha'anin noma, mu yi noma mu samu kuɗi, mu faɗa cikin sha'anin kiyo don mu samu kuɗi. Duk wani abu wanda zai sa musulmi ya samu kuɗi ya zama miloniya ko biloniya, ina kira ga dukkan clerics da preachers da sauran masu da'awa da masu karantawa da limammai da na'ibai da ladannai da 'yan agaji, duk wanda Allah ya wadata ya yi mai baiwa da zamowa mai ba da gudunmuwa ga kira zuwa ga addinin musulunci, musamman ga sunna, wallahi mu ta tsaye mu biɗi abinda za mu ci da iyalanmu, abinda za mu yi gidaje, abinda za mu ci da su abinci, da ba iyalanmu tarbiyya, da ba su ilimi, da gwada musu hanyoyin rayuwa. Sannan in mun samu kuɗaɗe, mu gina ma kanmu wuraren da'awa, mu yi manyan makarantu, mu yi manyan masallatai, mu yi wuraren seminoni, mu samar da komi don mu raya addinin musulunci ba tare da mun samu nakasa ba. Ko bayan Allah ya amshi rayukanmu, iyalanmu da almajiranmu da masoyanmu su haɗu a ci gaba da raya addini, ana kira zuwa ga musulunci da sunna, ba tare da iyalanmu sun nakasa sun lalace ba, kamar yadda waɗannan alamomi suke gwadi. Babu shakka idan mun lura, mai yawancin magabata da suka sadaukar da rayukansu wurin karantarwa da wa'azi da da'awa da limanci da fatawoyi da gyara al'umma, da zarar Allah ya amshi rayukansu sai a manta da gidajensu, sai a manta da iyalansu, sai a manta da abubuwansu, shikenan sai a naɗa wasu su ci gaba da gudanar da ayyukan addini. Ya kamata ƙungiyoyin musulunci su gyara wannan. Duk wani mai da'awa, duk wani mai ƙoƙarin aikin addini da Allah ya amshi rayuwa ta yi, to lalle a bullo da matakan da za a kula da marayunsa da gidansa da wurin da'awarsa, domin kada tarbiyyar 'ya'ya ne da iyali ne da wurin karantarwa ta su kai. Wannan amana ce ta wajaba ga dukkan waɗanda Allah ya ba riƙe da madahu na jagorancin ƙungiyoyin addini da wuraren da ake gudanar da ayyukan addini. Wannan al'amari na gidan Sheikhu Albani da iyalansa da Darul Hadisi, da irin abin da ya waru a jihar Kano na masallacin Juma'a da Sheikhu Muhammadu bin Usman yake jagoranta, da irin abin da ya waru na masallacin da ɗaya daga cikin malamai yake jagoranta a jihar Kebbi, a birnin Kebbi, da irin abin da ya faru a nan garin Gusau na wani masallaci da wani mallami yake da'awa, tafsiri, wa'azi, karantarwa, fatawoyi, tun wurin nan yana daji har Allah ya raya shi da da'awa, amma takon saƙa ya shiga ya bar wajen. To da sauran wurare da yawa da aka yi ƙoƙarin dakatar da masu jagorancin wuraren addini tun ma suna raye da rayukansu, bayan sun gina wurare sun yi albarka sun karɓu. To wannan duka ba mu tsira da gare illa face mu tsaya ga ƙawahunmu, sannan mu nemi masu taimakawa don Allah su taimaka muna, su gina muna masallatai don Allah, su gina muna manya-manyan makarantu na koyar da addini don Allah. Nursery school ne, firamare school ne, kulliya school ne, university ne, colleges of education ne, wuraren kwamfuta ne, duk mu nemi bayin Allah su taimaka su gina muna. Kuma in sun gina, a yi rubutu, a sa lauyoyi, a yi ƙa'idoji, su miƙa muna don Allah, don wa Allah hidima, ba tare da shiga su wani ba. Balantana a yi kwamiti ya kori liman, ko ya kori mallami, ko ya kori mai wa'azi, ko ya kori mai karantarwa. A waye gari a aza waɗansu waɗanda ba su iya gudanar da al'amura, sai da'awa ta kari, sai darajar masallaci ta kari, a samu matsaloli a cikin al'umma. Muna kira ga mawadatanmu, ‘yan uwanmu, shugabanninmu, waɗanda Allah ya ba riƙo da madahun mulki, tun daga shugaban ƙasa musulmi, gwamnoni musulmi, sanatoci musulmi, ‘yan majalisar tarayya musulmi, a manya-manyan sarakuna musulmi, 'Yan kasuwa musulmi, manoma musulmi, makiyaya musulmi, maza da mata, suwa Allah su zaburo da dukiyoyin su ta gina masallatai da wuraren addini, su ta bayarwa don Allah, ba tare da shiga su bula wani kwamiti ko wata jama'a ba, domin a samu da'awa ta ɗore, alkhairi ya ɗore ila yawmil qiyamati. Ina kira ga sauran waɗanda Allah ya ba dama, manyan malamai na Ahlus Sunna da wannan ƙungiya tamu ɓangarori guda uku, da ɓangaren Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Jos, wadda Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingiri ke jagoranta, da ɓangaren Izala, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Kaduna, wadda Sheikh Balalau yake jagoranta, da ɓangaren Salafiya. Don Allah da girman Allah ku haɗu a samar da tsari mai kyau, a shiga a hana yawo da maganganu da bayanai da hotuna na al'amarin da yake gudana na iyalan a Sheikh Albani da abin da yake waruwa tsakanin wakafinsa na Darul Hadisi da sauran makarantu. A bi umarnin Allah: wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah ta'ala ya ce idan jama'a biyu daga cikin mummunai suka yi saɓani da jayayya har ya zan faɗa kashe-kashe, Allah ya ba da umarni ga sauran al'ummar musulmi, ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu, ku yi sasanci tsakaninsu. Don haka ina kira ga masarautar Zazzau ta hannun mai daraja mai girma Sarkin Zazzau na Zaria, shine uban kowa, shine jagoran kowa, shine jagoran masarauta a wannan ƙasa. Bisa ga jagorancin masarauta da waɗannan ɓangarori na waɗanga ƙungiyoyi manya guda biyu, Izala Jos, Izala Kaduna da Salafiyun, sannan a ɗauko ɗaiɗaikun malamai kama a Sheikh a Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi, a matsayin shi shine khalifan da ke kan kujerar da babanmu ya kafa ya bari, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. A nemo shi, a nemo manya-manyan malamai musamman na jihar Kaduna, banda jagororin ƙungiya, a haɗu gaba ɗaya a zauna a kai ƙarshen wannan matsala. La darar wala dirara, babu cutarwa, babu cutarwa, babu cutarwa. A saurari ɓangaren su masu riƙe da waƙafi, a saurari ɓangaren iyalin marigayi Albani, a gano inda kurakurai suke, a gyara su, a daidaita, a kuma daɗe wannan kawa daga bayyanar da abubuwan da bai kamata a bayyana ba. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu dukkan marigayenmu. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa zakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Ya Allah, ka wadata mu da husnul khatima. Ya Allah, ka ba mu cika da imani. Ya Allah, ka amintar da mu daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa da fitinar jahannama da fitinar barzahu da fitinar Dajjal da sauran fitinu na kabari da sauran fitinu gaba ɗaya. Bisirri la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.